Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da matsayar kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP akan kai takarar shugaban ƙasa yankin kudancin Najeriya ke ci gaba da yamutsa hazo, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce kishin mulki da jam'iyyun PDP da APC ke nunawa wata 'yar manuniya ce na babu talakawa a gabansu. Gwamnatin jihar Kaduna ta bi sahun gwamnatin tarayya na ciyo wa jihar bashin malamalan kuɗaɗe daga cibiyar bunƙasa tattalin arzikin Larabawa da ke Kuwait. Ita kuwa uwar jam'iyyar PDP mai hamayya a nan Kaduna da ta zargi gwamnatin Uba Sani da amfani da ƙarfin mulki wajen yi wa 'ya'yanta ɗauki daidai, ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga muddin ba a sako mata 'ya'yanta da ake tsare da su a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ba. Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika'il Dandamune ke maku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mu ɗora tukunyar gautan da batun neman gyara sahu da jam'iyyun siyasar ƙasar nan suke yi a wani mataki na tabbatar da sun dace da samun damar jan ragamar ƙasar ga jam'iyyun hamayya, a yayin da ita kuma jam'iyyar da ke mulki ke fatan ci gaba da murza gashin baki a fadar mulki ta Aso Rock. Mu fara da jam'iyyar PDP mai hamayya da aka ji cewa ta cimma matsayar kai takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 yankin kudancin Najeriya, a wani mataki na tabbatar da tsarin jam'iyyar na karɓa-karɓa tsakanin yankin kudancin ƙasar nan da kuma yankin arewaci. Sai dai tun bayan wannan labari aka fara samun cece-kuce a tsakanin mabiya jam'iyyar da wasu a cikinsu ke ganin jam'iyyar bata ɗau layin saita jagwalgwalen da ke cikin jam'iyyar ba, la'akari da yadda ake ci gaba da samun ɗauki ba daɗi a tsakanin wasu cikin jigajigai a jam'iyyar har kawo yanzu. Ga wasu cikin mabiya jam'iyyar, wannan mataki na keɓe takarar shugaban ƙasa da jam'iyyar PDP ta yi zai ƙara wa jam'iyyar samun tagomashi, a yayin da kuma wasu ke ganin raguwar dabara ce. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Iliya Damagun lokacin zantawarsa da BBC ya yi ƙarin haske akan wannan mataki da jam'iyyar ta ɗauka. Har ma muka ji yana faɗin cewa jam'iyyar ba za ta ɗauki mataki kan ministan Abuja Nyesom Wike da sauran mutane ba tukunna saboda yunƙurinsu na haɗa kan jam'iyya.
Tunda an bar ciyaman a arewa, shugaban ƙasa da zai zo ya zama daga kudu. To a baya an yi kuskure saboda duk lokacin da dama aka ba da shugabancin jam'iyya a wani shiya, to ɗaya shiyar ana barinta. To wannan karon zaman da aka yi aka ce to kowa da kowa ya yarda, tunda an riga ita wannan jam'iyya ita ta fara harkar karɓa-karɓa a tsakanin wayannan shiyoyi guda biyu. Aka yarda cewa tunda an bar ciyaman a arewa, shugaban ƙasa da zai zo ya zama daga kudu. Wannan bai hana wani daga arewa a zamansa na ɗan Najeriya, a ƙa'idar constitution ta ba shi dama ya nema, amma kuma the same thing ƙa'idar jam'iyyarmu ta yarda da cewa a zauna a fahimci juna, a zartar da ina ne za su kawo menene. So a wannan zama da muka yi mun yarda chairman zai zauna a arewa, shugaban ƙasa zai tafi kudu. Yawanci mutane sun ce a yanzu da muke yunƙurin wannan taro da muke so mu yi na ƙasa wadda zai kawo da shugabannin jam'iyyu a ƙara haƙuri da juna har sai mun cimma wannan buri da muka sa a gaba. A karka manta wasu suna yin wannan abun ne don su ga cewa wannan yunƙuri da ake na wanzar da zaman lafiya da kawowa shugabanci na gari wadda za a yi shi a nan gaba kada ya yiwu.
To, mun yi wa kanmu ƙiyamun laili, muka ce to, wannan al'amari duk da dai da ciwo in mun ga irin wannan abubuwa, amma yanzu abin da yake gabanmu shine jam'iyyarmu ta zauna lafiya, sannan mu cimma burinmu na cewa lalle mun yi convention cikin lafiya.
Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa kenan, Umar Iliya Damagum, a lokacin zantawarsa da BBC da ke ƙarin haske akan matsayar da suke kan ɗauka domin ci gaba da saita tafiyar jam'iyyar PDP. Sai dai a wajen jam'iyyar haɗaka ta ADC, ta bakin mai magana da yawunta Bolaji Abdullahi, wannan mataki da jam'iyyar PDP ta ɗauka na keɓe takarar shugaban ƙasa ga yankin kudu da makamancin hakan da ake gani a gidan jam'iyyar APC da ta sahale, kuma ta ce ta ji ta gani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takararta na shugaban ƙasa ɗaya tilo a zaɓen shekarar 2027, wanda kuma hakan na zuwa ne shekaru 2 kafin zaɓen shekarar 2027, wata 'yar manuniya ce a cewar jam'iyyar ta ADC da ke haske kwaɗayin mulki a wajen jam'iyyun da kuma nuna rashin kulawa akan bukatun al'ummar Najeriya. A ranar Litinin ce dai jam'iyyar PDP a wajen taron kwamitin zartarwarta a Abuja ta amince da kai takarar yankin kudu da kuma barin shugabancin jam'iyyar a yankin arewa. A yayin da ita kuma jam'iyyar APC a watan Mayun da ya gabata gwamnoni 22 na jam'iyyar da sauran wasu masu ruwa da tsaki suka aminta da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci tudu biyu. Kuma duka matakan da jam'iyyun biyu, PDP da APC, suka ɗauka ya zo daidai da tsare-tsaren jam'iyyun na karɓa-karɓa tsawon wa'adin mulkin shekaru 8 ga kowane yanki. Amma sai dai jam'iyyar haɗaka ta ADC mai mutane irin su Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi da Rotimi Amaechi sun soki wannan tsari na jam'iyyun guda biyu. Mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC Bolaji Abdullahi ya ce suna da zakakurai da suka cancanta kuma tuni suka nuna sha'awarsu ta taka takara, amma lokaci bai yi ba da jam'iyyar za ta zartar da wane ne ba wanne ne ba a tsakanin su. Daga wannan mu sake komawa cikin jam'iyyar PDP da kuka ji cewa tun bayan da ta ɗauki wancan mataki na bayar da takara a yankin kudu, wasu mabiya jam'iyyar ke ta gunaguni sakamakon rashin gamsuwa da tsarin da har ya kawo ADC ke faɗin abin yayi wuri a janyo maganar zaɓe kusa. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Bode George ya ce san rai ne kaɗan wani a cikin jam'iyyar, musamman daga yankin arewaci, ya yi jayayya da wannan mataki akan yana neman a kawo takarar yankin arewacin Najeriya. George, wanda jigo ne a cikin jam'iyyar ta PDP, ya yaba da matakin da gwamnonin jam'iyyar PDP suka ɗauka nazartar da wannan hukunci, kuma ya ce yana da yaƙinin kwalliya za ta biya kuɗin sabulinta. To a yayin da batun takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP ke ɗaukar 'yan kallo a nan Kaduna kuwa, uwar jam'iyyar ta PDP ta yi Allah wadai da abin da ta kira amfani da mulki wajen cizguna wa 'ya'yanta. Ta cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Kaduna Honorable Edward Fasimashi ya fitar, ya zargi gwamnatin Uba Sani da amfani da jami'an tsaro da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa domin cimma buƙatu na ƙashin kai. Sanarwar ta yi nuni da cewa a ranar Litinin ɗin nan ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gayyaci 'yar takararsu a zaɓen cike gulbi da ya gabata a ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru, Princess Esther Ashiveli Dawaki, inda suka tsare ta ba tare da bayar da beli ba. Bayan ci gaba da tsare daraktan yaƙin neman zaɓen ta Alhaji Shehu Fatange na tsawon kwanaki 12 a hukumar ta EFCC. Wannan lamari dai jam'iyyar ta ce cin zarafi ne ga 'ya'yanta da kuma amfani da ƙarfin mulki wajen take wuyan tsarin mulkin demokuraɗiyya. A don haka jam'iyyar ta nuna buƙatar gaggauta sakin 'ya'yan nata da ake riƙe da su a hukumar EFCC. Gazayin hakan kuma a cewarta zai bar jam'iyyar babu wani zaɓi sai haɗa kan mambobinta domin gudanar da zanga-zanga a ofishin hukumar da ke nan Kaduna. PDP dai ta buƙaci shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa Olanipekun Olukoyede ya shiga lamarin kafin ya janyo wani batu na daban. To sai dai wannan na zuwa ne a yayin da wani rahoto ke nuni da cewa gwamnatin tarayya ta sahalewa jihar Kaduna damar karɓo bashin dala miliyan 25 daga cibiyar bunƙasa tattalin arzikin Larabawa da ke Kuwait da kuma jerin wasu kuɗaɗe da jimillarsu ya kai dala miliyan 62. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar kuɗi ta tarayya Monga Muhammad ya fitar, ya tabbatar da cewa gwamnatin ta Kaduna za ta amfana da waɗannan malamalan kuɗaɗe. Ko shi ma da ke jawabi a zantawarsa da kafar yaɗa labarai ta RFI, Kwamishinan ilimi na jihar Kaduna Farfesa Abubakar Sambo ya ce jihar Kaduna ta yi zarra a fannin gyara ilimi.
In ka ɗauki na Kuwait miliyan 25.3, ka haɗa da na Islamic Development Bank miliyan 10.5, ka haɗa da na wannan GPE miliyan 15.45, ka haɗa da na UNICEF miliyan 10.
Ka haɗa da Save Children rabin miliyan, ka haɗa da na jihar Kaduna, zai baka jimla 62.8. Ba jiha da ta yunƙuro wajen gyara ilimi kamar jihar Kaduna. Saboda haka nan dole a jinjina ma gwamna Sanata Dr. Uba Sani.
Kwamishinan ilimi kenan na jihar Kaduna, Farfesa Abubakar Sambo, da ke tabbatar da karɓo bashi domin raya ilimi a jihar Kaduna. To sai dai jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da tarin tilin bashi da ita kanta gwamnatin ke kokawa a kansa tun bayan kama aiki a watan Mayun shekarar 2023. Kwatsam sai ga kuma wannan labari, to ko ta yaya aka haihu a ragaya? Masu sauraro, na barku da wannan. To daga wannan ne kuma za mu shiga filin faɗayin faɗa tsakanin 'yan siyasa a nan jihar Kaduna, da za mu fara da kalaman matashin ɗan siyasa Umar ɗan Salihi da ke ƙara godiya ga Kadunawa da kuma gwamna Sanata Malam Uba Sani da ke ci gaba da baiwa maraɗa kunya, musamman ta fuskar sauke nauyin aikin da ya rataye bisa wuyansa. Dan Salihi dai magana yake akan yadda gwamnatin ta kammala wasu ayyuka, ciki har da hanyar da gwamnan ke ginawa a kasuwar Fanteka.
Na farko, kaga al'umma suna ba mai girma gwamna haɗin kai dangane da yanayin yadda yake tsare-tsaren aikin shi, kuma yake samun nasara, kuma al'umma suna ba shi haɗin kai. Abu na biyu, mai girma Dr. Malam Uba Sani, duk abin da ya sa gaba Allah na ba shi nasara dangane da ya sauke nauyin alkawarin da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kaduna. Yanzu musamman aikin titin da ke kasuwar Fanteka, yau mun tashi da farin ciki, yau titin nan an gama titin nan, kaga ko abin farin ciki ne a tattare da mu, abin godiya ne, kuma abin ayo mai girma gwamnan jihar Kaduna godiya, Dr. Malam Uba Sani, dangane da ya kawo sauƙi, talakawa sun samu sauƙi dangane da zirga-zirga da walwala, domin shi titi raya waje yake.
Amma wasu na ganin cewa akwai abubuwa da yawa da gwamnatin nan ta so masu bata kammala ba. Titin nan ma an ɗau kusan shekara 1.5 ana yin sa. Baka ganin gwamnatin tana jan kafa wajen ayyukan raya ƙasa?
To Alhaji Babangida, yanzu dai an riga an kammala, kaga ko duk wani labari ne wannan, wani tatsuniya ne kake bayarwa, amma an riga an kammala. Kuma yau al'umma suna godiya, musamman al'ummar kasuwar Fanteka suna godiya dangane da an samu sauƙi kuma an samu dacewa, domin wannan titin kaga ko ba abin da za mu ce, wannan titin nan da shekara 50 ma ba abin da zai faru da shi da yardar Allah.
Wasu na ganin ai titin kaman ba a yi shi ingantacce da mutanen Fanteka za su more shi ba, saboda manyan motoci suna shiga wannan kasuwa taku.
Alhaji Babangida, wannan titin ba tirela ba, in jirgin ƙasa ne a shirye muke zo ya hau, in Allah ya da ba abin da zai faru da shi. Kaga ko mai girma Dr. Malam Uba Sani duk lokacin da ya ba da aiki yana samun ingantattun yan kwangila ne dangane da an mai aikin da al'umma za su daɗe suna moruwa, wanda ko bayan ba rayuwar mu al'umma za su jinjina wa Dr. Malam Uba Sani, za su yi godiya dangane da ya musu aikin da ya inganta. Yanzu kamar Sardauna, ai Sardauna bai duniya, amma mutane suna mai addu'a dangane da lokacin da Sardauna ya yi aiki. Kaga ya yi aiki ne na gari domin 'yan baya ya duba, ba mutanen da ke rayuwa a lokacin shi ba, mutanen baya ya hanga ya duba ya gani. Kaga ko abin farin ciki ne, kuma al'umma suna tare da mai girma Dr. Malam Uba Sani, kuma suna mai addu'o'i dangane da Allah ya bashi nasara, kuma sun ce za su mai da biki 2027 da yardar Allah.
Wasu na ganin cewa akwai ayyuka da yawa da wannan gwamnatin ta somo su, musamman ma batun asibitin Millennium City da wajen koyon sana'o'i, an kammala amma har yanzu mutane ba su fara cin more sa ba. Ganin gwamnatin kamar abubuwan sai a hankali.
Alhaji Babangida, menene in kuma ka zama lauyan yan adawa ne sai ka gaya mana. Alhaji Babangida, mu dai mun san cewa Dr. Malam Uba Sani yana iya abin da ya dace a faɗin jihar Kaduna, kuma yana iya abubuwan da ya dace. Yanzu wannan asibitin Millennium City, gwamnoni nawa ne suka yi watsi da wannan asibitin? Dr. Malam Uba Sani ya ga dacewa maimakon a zo a maida wajen nan kufai, wannan wajen fa an maida shi kawai macizai ke yawo a wannan waje.
Yanzu ma ana zargin cewa tarin tilin ciyawa ne da macizai din da kuma aljanu suke zama wurin, babu mara lafiya ko guda a asibitin.
To yanzu dai aikin gama ya gama, domin an riga an kammala, kuma an riga an yi kwamishinan, kuma kwamishinan ɗin nan ma mai girma shugaban kasa ne ya zo ya buɗe wannan wajen da kanshi. Kako abin farin ciki ne, abin a jinjina mana ne, kuma mai girma Dr. Malam Uba Sani abin a mai addu'a ne dangane da wannan abubuwan da ya mana a faɗin jihar Kaduna.
Matashin ɗan siyasa kenan Umar ɗan Salihi, guda cikin mabiya gwamnatin jam'iyyar APC. Ko shi ma Hamza Aminu ɗan Zaria ya shigo ne da saƙon Honorable Augustine Beguwa da ke taya mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe murna akan zagayowar ranar haihuwarta, inda ya ce ta cika ya ganin yadda take ci gaba da bayar da gudunmawa wajen daɗaɗawa Kadunawa a birni da karkara.
Honorable Augustine Begwa Jama'a Sanga yana taya Her Excellency Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe murnan cikanta shekara 59 a duniya. Bayan haka nan Honorable Augustine Begwa ya ce su mutanen Jama'a da Sanga suna alfahari da Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe sakamakon irin yadda take kawo ma wannan yanki tare da mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani ci gaba. Bayan haka nan, har ila yau mutanen kudancin Kaduna suna ƙara alfahari da kasancewanta a matsayinta na 'ya mace na farko da ta zama mataimakiyar gwamna a jihar Kaduna. Har ila yau kuma mai girma Honorable Augustine Begwa yana kira ga al'ummar jihar Kaduna da al'ummar kudancin Kaduna da su ci gaba da baima mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani goyon baya da haɗin kai da kuma Hajiya Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe. Duba da yadda kowa ya gani, ba dare ba rana, in za ta shiga cikin kudancin Kaduna, zai mai girma gwamna zai shiga cikin kudancin Kaduna, za a je domin haɗa kan al'ummar jihar Kaduna. Yau an kalli cewa yau in ka tashi komin dare za ka kama hanya ka tafi har zuwa Sanga cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba tare da fargaba ko ɓacin rai ba. Haka sannan irin ɗimbin ayyuka da mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani yake musu, su al'ummar kudancin Kaduna, musamman jama'a Sanga, suna alfahari da gwamnatin Malam Uba Sani. Duba da yadda yau in ka je garin Jama'a, shekarun bayan aka ce maka ka je Jama'a a motanka, zaka fara tunanin ta ina zaka fara. Amma zuwan mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani, yanzu ka je ka ga wannan shantalelan titi da aka gama shi a garin Jama'a Local Government, sannan ka je ka ga irin makeken kwata da aka gina, sannan ka je ka ga wannan asibitin na Sir Patrick Ibrahim Yakowa, wanda ya tashi daga Sir Patrick Ibrahim Yakowa ya koma Federal Medical Center, wanda a yanzu in ka shiga asibitin zaka ɗauka a Dubai kake. A wannan gaban, a wannan dalilin yake cewa haɗin kai ne da aka samu tsakanin ita Her Excellency the Deputy Governor na Kaduna State da kuma shi mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani, da kuma irin goyon bayan da aka samu na al'ummar kudancin Kaduna, ya sanya yau gashi mutanen kudancin Kaduna ɗaya bayan ɗaya suna ta komawa jam'iyyar APC, wanda ba a taɓa tunani ba. Kuma mutanen da suke komawa jam'iyyar APC, a tarihin rayuwarsu ma an ce za su koma APC za a ce ƙarya ne, amma an ce shimfiɗan fiska ya fi shimfiɗan tabarma. Irin shimfiɗan fiskan da suka samu a wurin mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani ya sanya yau shi kanshi sanatan kudancin Kaduna, a matsayinsa na sanata, yana ma mai girma gwamna Malam Uba Sani fatan alkhairi. Kuma in ka kalli kudancin Kaduna, Honorable Augustine Begwa ya ce babu mai jayayya da mulki irin na mai girma gwamna Malam Uba Sani, duba da yadda yake tafiya da 'yarsu haifaffiyan kudancin Kaduna, haifaffiyar karamar hukumar Sanga da Jama'a a mulkin nan nasa mai albarka. Kuma yana addu'an Allah ya ƙara ɗaga darajar gwamnatinsa, kuma Allah ya sanya ya kai ga nasara shekara ta 2027. Kuma yana kira ga mutane, musamman mutanen jihar Kaduna, da su kiyayi wancan jam'iyya ta fusatattu, wanda a da sun firgita kowa a jihar Kaduna, sun kori ma'aikata ba su san adadi ba, sun rushe gidajen mutane ba su san adadi ba, sun rushe kasuwanni ba su san adadi ba. Yau kuma sun zo saboda rashin mulki, sun zo sai tsiwa suke. Ya kuma kira ga 'yan social media da su daina kula su, su ƙyale su, rashin mulki ne. In ma suna kula su, kamar suna daga darajar su ne. Daga ƙarshe, Honorable Augustine Begwa yana ma wannan gwamnati fatan alkhairi, yana cewa Allah maimaita gwamnatin malam ya daɗa tun ga bai yi ɓanna ba.
Hamza Aminu ɗan Zaria kenan, ɗan halaliyar jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne kuma za mu ja labulan shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.